Mada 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 kulaya. Tungar da watar da. Kafina washka. Har zuƙu tsatsulu annaru. Tsirnaki dimfata. Tsirnaki dimfata. Tsirnaki dimfata. Bidallaman ya shakaka. To da rarrafe. Dakata! Cire takalminka. Banza aikin mu.
Malam.
Kai! Dakata. Maza maza ka canza kalamanka. To kai, ba ma sai ka faɗa mana me ke tafa da kai ba. Mun riga mun san duk abin da yake faruwa da kai. To bari ka ji in gaya maka. Magana ne akan budurwarka Zainab, wacce aka fi sani da Sayyada ‘yar mutanen Zaria. Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To mu mun san cewa aurenku ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ma zai yiwu, sai ka je ka samo mana namijin ƙosai da kuma ɗan kwalin bazawarar da bata gama idda ba. Wannan namijin ƙosan ka saka shi a cikin ɗan kwalin bazawarar da bata gama idda ba, kamar yadda muka yi ma magana, sai ka kawo mana shi. Mu kuma mu ne za mu ɗora. Idan kuma ka kuskura aka samu akasi akan aikin da muka baka, rayuwarka za ta lalace, kuma kai da aure har abadin abadina sai dai kaga ana yi. Kuma daɗin daɗawa mu ma al'amuran za su iya shafar mu, saboda haka ba za mu taɓa maka da sauƙi ba. Tashi ka fita. Fita! Ka fita na ce! Kwashe takalmanka. Fita kana ɗingishi, tafi da ɗingishi.
To fa kaji yadda muka yi da boka yau yau ɗin nan da safe.
Amma ni fa da ka gaya mu zaka je da ba zan barka ka je ba wallahi. To me zaka je kai a wajen boka? Ai addu'a ita ce komai.
Kash! Kuma kaga duk Abdulaziz Azama ne ya bani wannan shawarar. Eh, ina amfaninsa yanzu tsakanin da Allah irin wannan shawarar? Ka jefa mutum cikin haɗari irin wannan.
Gaskiya ba da amfani. Saboda kaga yanzu shi ma abin da ya aikata ta Hausa suka ce ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya. Yanzu kaga shi ma abin da ya iya nan yana sabgoginsa za gansa ba a cikin nutsuwa ba. Kai ka ce wani abu ma ya wannan ban sani ma ko aikin da ya je ne ma ya da kansa.
Yanzu kwanaki akan yankan biredi fa saura kaɗan ya yanki hannunsa.
Ai kaɗan ma ka gani ba abin da ba zai iya ba saboda kaucewa hanyar ubangijin da ya yi.
Shi wani abu ya aikata shi?
Shi ma akan budurwa ce ya je wai iya so budurwa tana da maiƙo akwai kuɗi a hannunta, iya so malamin ya yi ya rufe bakinta duk abin da ta ce ko ya bata. Idan ta ce ban kuɗi ko ya ɗauka ta ɗauka ta bashi ko akan abin da ya je kenan. To sai ya je aka samu aka ce in ka bibiya yarinyar kullum tana yin sallar dare. Tana yin sallar dare to muddin mutum yana yin yawan sallar dare kuma yana yin addu'o'i ba abin da zaka yi hau kansa. To shi yasa ma nake ji aka yi back to sender. Ka gane back to sender ta yan turanci? Back to sender ka tura abu ya dawo wajenka. To nake ji aka samu back to sender. Ya aka samu kaikayi koma kan mashekiya. Da ya aikata abun sai ya dawo kansa. Yasa ga shi Abdulaziz gaggawa yake abubuwan cikin gaggawa, cikin rikici, cikin rashin nutsuwa. To za ka kai ka kiyaye. Idan ba so kake kama ka samu irin wannan matsala a rayuwarka ba. Fatan Ubangiji Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Nagode abokina.
Allah ya tsare.
Nagode.
Ba matsala.
Allah saka da alheri.
Idan ka gama Ka bi ta wajen gogo. Ta ce ta ajiye ma na furar ta karɓo da ƙauyen nan.
Allah sarki, Allah sarki.
Ba dan na yi ma wa'azin na hambale ka da wajen ta.
Allah sarki, zan Allah sarki, Allah sarki, gogo.
A kiyaye da Allah. Yawa, kiyaye. Yawa. Yawa.
Gogo tana so na. Allah mun tuba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mu.